Nazarta TV.
Kundin littattafan Hausa.
Ra'ayi ne ko son zuciya kashi na biyu.
Ni kuma duk inda mafita take zan je na nemo ta, ko da za ta yi sanadiyyar rayuwata ce. Zan sadaukar miki da ita dan dai ki fita zargi da kuma mugun yanayin da kike ciki. Ta ƙarashe maganar haɗe da fashewa da kuka, ganin yadda ta fara zaro harshe waje tana lallagi da shi. Sak irin na kare. Kifa kanta ta yi a nan haɗe da faɗin hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ta haurera kuka mai taɓa zuciya. Daidai nan daɗin ya shigo, shi ma jiki a sanye, damuwar shi ta fito kowa bayyana duk da yana namiji tsayayye. Ɗago Zulaihat ya yi haɗe da karata a kafaɗar shi, murya na rawa ya ce, ya isa haka Zulaihat, na san abin da ciwo matuƙa, mahaifiyarku mutuniyar kirki ce sosai, amma ban san menene ya ja ta aikata hakan ba, har ya dawo yana bibiyar ta. Ɗago kanta ta yi daga kafaɗar shi ta ce, Dadi, kai ma ka yarda Ummi za ta aikata kenan? Ta kafe shi da idanu. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce, I cannot say Zulaihat, ban sani ba, ra'ayi ne ko son zuciya ya ja ta ga hakan. Shiru Zulaihat ta bata sake cewa komi ba, banda ajiyar zuciya babu abin da take. Ummi kam kamar bata san da su a ɗakin ba, kanta na ƙasa, harshe a waje tana yin gurnani ƙasa-ƙasa irin dai na karnuka. Sun ɗau lokaci mai tsayi a haka kafin daɗin ya ce, zan wuce yanzu, zan bi makarantun almajirai na sa a sauke mata Alƙur'ani, ƙila a samu sauƙin wani abin. Gyaɗa kai kawai Zulaihat ta yi. Hannu ya saka a aljihu ya ciro tuke ya miƙa wa Zulaihat sannan ya ce, kar ki kai magariba, ki komo ido na ganin ido. To ta ce. Matsawa ya kusa da Ummi saitin kanta ya tsaya. Kasa cewa komi ya juya ya fita jiki a sanye. Yana fita bai tsaya a ko ina ba sai gidan Anna. Sama sama ya gaisa da 'yan majalisar da ke zaune gab da shiga gidan. Anna da Hauwa na zaune a ɗan madaidaicin falon suna kallo. Dadi ya yi sallama ya shiga. Kusa da kafafun Anna ya zauna kan shi a ƙasa cike da girmamawa ya gaishe ta. Hauwa ma ta gaishe shi sannan ta fito kawo masa ruwa. Tun daga sama har ƙasa Anna ke kallon shi, ta san akwai magana a bakin shi. Cike da kulawa ta ce, ya aka yi ne Abubakar? Kan daɗi a ƙasa ya ce, daga wajen Fatima nake. Na je da mai maganin, shi ma dai abin da waɗancan suka faɗa shi ma ɗin shi ya faɗa. Hannu Anna ta haɗa haɗe da rabka salati ta ce, kai jama'a, yaushe Fatima ta koma haka? Wallahi ni ko yanka ni za a yi a ce in saka mata yatsa a baki za ta ciza, ba zan yarda ba. Ran Hauwa a ɓace bata san sanda ta ce, ra'ayi ne dama ko son zuciya. Kallonta kawai suka yi ganin yadda ta fi kowa ƙullatar mahaifiyar tasu. Girgiza kai kawai Anna ta yi ta dawo da kallonta ga daɗin su. Ƙasa da murya ta yi ta ce, to yanzu ya haushin karen ta bari ko tana yi? A sanye daɗi ya ce bata bari ba. Kafin Anna ta sake cewa komi ta hango manya-manyan tsutsotsi guda biyu farare tas a goshin shi sun fito daga ƙasan hular kanshi. A tsorace ta ja baya ta ce, yau ko mun bani jama'a. Fatiman har tsutsotsi ta fara ne Abubakar? Na ga kai ma sun fara bin ka. Da sauri ya kai hannun shi goshin shi ya damulo su. Anna kam tuni ta kai bakin ƙofar ɗakin a ɗan tsorace ta ce, maza tafi gida ka tsaftace jikinka sai ka dawo mun ƙarasa magana. Tunda Anna ta ga tsutsotsin nan ta kasa haɗiye miyau, gaba ɗaya ƙyanƙyamin ko ina da ina ya kama ta. Mita kam ta yi ta har ba a cewa komi. Ganin Ummi ta daina gurnanin karnukan ta nutsu waje ɗaya yasa Zulaihat sake matsawa kusa da ita. Murya a raunane ta ce, Ummi dan Allah ki yi min magana ko Allah zai sa mu samu mafita. Ga mamakin Zulaihat ta ga idanun Ummi sun kawo ƙwalla, bakinta ya hau rawa kamar za ta yi magana. Zulaihat na har farin cikinta ya fara bayyana ganin Ummin kamar za ta yi magana. Ko kalma ɗaya bata ce ba ta rikice da haushi har tana wani zabura. Sai da rauni Zulaihat ta ce, shikenan Ummi, ba sai kin ce komi ba, ki yi shiru haka nan. Shirun kuwa ta yi haɗe da sulalewa ta kwanta tana mai da numfashi. Sil jiki a mace Zulaihat ta fice zuwa can baya inda ta shanya kayan Ummin da ta ɓata ta kwaso su. Shida saura na yamma Zulaihat ta fara shirin tafiya gida. Ummi na ganin Zulaihat ɗin ta fara shiri ta yi lamo haɗe da kafe ta da ido da kallo. Tsaf zaki hango rashin jin daɗin tafiyar da za ta yi a idonta. Basarwa kawai Zulaihat take, ba ta so zuciyarta ta karye. Ita kanta ba a son zuciyarta take barin mahaifiyarta ta haka ba. Ba wani ƙwaƙƙwaran kulawa. Sai da ta gama shiryawa tsaf sannan ta matso kusa da Ummin ta ce, Ummi zan tafi sai gobe kuma. Kallonta kawai Ummi take bata ce komai ba, dama ta san ba cewar za ta yi ba. A hankali ta juya ta nufi ƙofa ko waiwaye bata yi ba. Ta kama handil ɗin ƙofar kenan ta ji Ummi ta ce, ina Hauwa? A sukwane Zulaihat ta juyo jin sautin muryar Ummin bayan tsawon watanni. Jikinta har rawa yake wajen faɗi, yauwa Ummi, za ki iya gaya min me ya faru da ke dan Allah? Daure ki min magana Ummi na. Ummi na buɗe baki ta fara haushin da sai da ya gigita Zulaihat dan bata tsammaci jin shi ba. Yadda ta yi baya a firgice haka Ummin ta biyo ta ita ma. Da gudu Zulaihat ta yi ƙofa, murya na rawa ta ce, shikenan Ummi, ba zan sake tambaya ba, ki yi haƙuri ki koma kar ki fito.
Jin ta ƙi dainawa ya sa ta ja ƙofar ta fice haɗe da fashewa da kuka mai taɓa zuciya. Hajiya Mama na zaune a makeken falon nata da baƙi suka jiyo gunjin kukan Zulaihat ta bayan su. Kamar haɗin baki duka suka waigo suka zuba mata ido. Taɓe baki Hajiya Mama ta yi ta waiga ta ci gaba da maganar ta haɗe da bada umarnin da ta saba ko da yaushe. Zulaihat har ta kai ƙofa ba wanda ya tanka mata a cikin mutanen. Sai ɗaya daga cikin matan ta ce, Hajiya Marka, wace ce wannan? Lafiya kuwa? Fuska ba yabo ba fallasa ta ce, rabu da ita. Kullum haka take, ba ta rabo da shashanci. Sam Hajiya Mama ba ta son ko da wasa a ji labarin abin da ya faru da Ummi. A cewar ta tozarci ne a gare ta da kuma ahalinta a ji 'yar cikinta ga abin da ta zama bayan gwagwarmayar da aka sha kafin har su yarda ta auri mahaifinsu Zulaihat. Allah ya kyauta, baƙuwar Hajiya Mama ta ce suka ci gaba da hirarsu. Tun kafin Zulaihat ta kai gate mai gadi ya hango ta, fita yayi daga waje ya jira fitowarta. Sosai ta sai da kanta kafin ta fita, kar ta zama abin kallo a wajen mutane. Muryar baba mai gadi ta tsinkaya cike da tausayawa ya ce, ya mai jikin? Ƙirƙirar murmushin da bai wuce kan labbanta ta yi ba, ta ce, alhamdulillah baba. Ya sake cewa, amma kika fito kina rusa kuka? Shiru ta kasa cewa komai. Can dai ya ga ba maganar za ta yi ba, ya sauke murya can ƙasa ya ce, ki daure ki samu mahaifinki ki bashi shawara a zo a kai ta asibiti. Kar ciwo ya zo ya ta cinta har ya yi mata illa ba sani ba. Kan Zulaiha na a ƙasa ta ce, to baba na gode. Amma can ƙasar ranta faɗi take, har yanzu dai gaskiyar abin da ke damun Ummi na bai fita ba, tunda har yake min magana zuwa asibiti. Tabbas ko su da ke aiki a cikin gidan ba su sani ba. Ajiyar zuciya ta sauke a fili ta ce, ya Allah, ta ina zan fara? Kaina ya kulle ni Zulaihat. Haka ta yi ta sambatu ita kaɗai a hanya, gaba ɗaya bata san maganar zuciyar da take ba, a bayyane take yin ta. A haka har ta fice daga layin ta samu abin hawa ya kai ta gida. Tun daga tsakar gida Zulaihat ta cire hijabin jikinta ta sagale a igiya, sannan ta ƙarasa cikin falon bakinta ɗauke da sallama. Ana na zaune rediyon da ta fama na ta aiki, ita kuma tana ta zabga gyangyaɗi. Duk sallamar da Zulaihat ta yi bata ji ba, sai dai zamanta ta ji a kusa da ita. A ɗan tsorace ta buɗe idon da ta ga Zulaihat ce ta ce, ƙirsi hana na kurma ihu wallahi, ki rinka sallama gaskiya. Zulaihat bata ce komai ba sai ma lumshe ido da ta yi haɗe da jingina bayanta da kujera. Taɓe baki Anna ta yi sannan ta ce, ya Fatima ta ƙara ji? Sil idon ta a rufe ta ce, alhamdulillah. Da ɗan damuwa Anna ta sake cewa, sai na ji an ce shi ma mai maganin da aka kai abu ɗaya ya ce da sauran ko? Kai tsaye Zulaihat ta ce, wai haka suka ce. Riƙe haɓa Anna ta yi ta ce, kamar ya wai haka suka ce? Gyara zamanta ta yi da kyau ta fuskanci Anna da jajayen idanunta da suka rikide saboda yunwa da kuma gajiya. Ta ce, eh, ina nufin hakan saboda ba su da ƙwaƙƙwaran hujjar faɗar hakan. Matsawa Anna ta yi gefe ta ce, wata sabuwa in ji ‘'yan caca. Shiru ne ya biyo baya na tsawon lokaci kafin Zulaiha ta ce, ina Hauwa fa? Kafin Anna ta bata amsa Hauwan ta shigo waya kare a kunnenta. Ita ma zama ta yi a falon sai da Zulaiha ta bari ta gama wayar sannan ta ce, yau dai Ummi ta yi magana Hauwa. Da mamaki Hauwa da Anna suka bi Zulaiha da kallon son jin ƙarin bayani. Murmushi mai ciwo Zulaiha ta yi sannan ta ce, abin takaici shine ina Hauwa kawai ta iya faɗa. Shiru Hauwa ta yi tana jin wandar a cikin ranta, can dai ta basar ta miƙe ta yi cikin ɗaki. Daga Anna har Zulaiha ɗin binta da ido suka yi. Ajiyar zuciya Anna ta sauke sannan ta ce, ku ci gaba da mata addu'a, mahaifiyarku mutuniyar kirki ce sosai. Duk wani abu da ya kama kafin kwanciya ta yi shi, tana kwance tunanika barkatai ne a kanta. Ta saki wancan ta kama wancan har bacci ya awon gaba da ita. Mafarki. Dare ne mai duhun gaske, tsaye take a tsakiyar dokar daji, ba gida gaba ba gida baya, sai wasu manya-manyan duwatsu da suka zagaye wajen. Gurnanin halittu ne mabambanta a wajen, yadda wajen ke tsit ya sa wajen ke amsa kowa. Waige ta fara yi jin yadda ihun umminta ya karaɗe wajen har yana neman ya kurmantar da ɗan adam. Daga can tsallaken wani tsauni ta hangi Ummi a guje da wasu dandazon mutane na biye da ita da gudu. Rabin su mutum daga kai zuwa ciki sufar mutane, daga ciki zuwa ƙafa kuma jikin maciji. Ummi na gudu tana waiwayen su, kowanne idon shi jajir, ƙoƙon kansu na fitar da wani baƙin hayaƙi. Daga tsallaken da Zulaiha take tana hango su, amma sam ta kasa ɗaga ko da ƙafarta ne ballantana ta kai wa Ummin ɗauki. Ga Ummin sai ɓurarin kiran sunanta take. Daga can ƙarshe kuma karnuka ne ƙosassu su ma biye da su suna bin su da gudu suna haushi. A firgice Zulaihat ke bin su da kallo, idanuwanta kamar za su faɗo. Gashi ta kasa yunƙurin guduwa daga wajen ballantana ta ceci kanta har ma ta taimaka wa umminta. Ga mamakinta kuma zagayowa suke ta inda take a kafe a tsaye. Ɗaga idon da za ta yi ta hangi Anna, Hauwa, Hajiya Mama da kuma daɗin su a cikin waɗannan rabin mutane rabi macizai masu bin Ummi. Cikin karaji ta fasa ihu, buɗe bakin da za ta yi ta ma Ummin magana kawai ta ji ta fara haushin kare kamar yadda ta ga karnukan na yi. A farke kuwa tun ihun da ta zunduma Anna da Hauwa suka farka a gigice, ba su sake gigicewa ba sai da suka ji Zulaihat ta fara haushi haɗe da birgima ya sa suka haɗe suka runtuma da gudu zuwa tsakar gida.
Hannu Anna ta aza bisa kanta haɗe da fashewa da kuka ta ce, yau ko mun shiga uku a cikin daren nan, gashi ba wani mutum mai amfani da zai iya taimaka mana ni jikar su. Jin ihun Zulaihat na biyu haɗe da haushin ya sa Anna sake rikicewa, duk da Hauwa ma a rikice take amma bata kai Anna ba. Murya na rawa Anna ta sake faɗin, wannan wace irin lukutar masifa ce ke son fara bibiyar mu muna zaman zaman mu. A ihu na biyu ne ta farka firgigi tana waige-waige, gaba ɗaya zufa ta jiƙe ta sharkaf, da ƙyar ta yunƙura ta tashi, gaba ɗaya jingim take jin jikinta. Falo ta fito, ganin ba Anna ba Hauwa a falon yasa gaban ta faɗuwa. Can ƙasa ƙasa ta jiyo muryar Anna na faɗin, dole a kira masu karatu gobe, abin na neman fin ƙarfin tunanina. Hauwa dai bata ce uffan ba, dama ta gaji da tsayuwa, ta juya ta shiga ciki. Shigar Hauwa ba jimawa Anna ta mara mata baya. A cikin su babu wanda ya ce ma Zulaihat uffan, yadda suka bi ta da kallo haka ita ma ta bi su da kallo. Ganin kamar da firgici a tattare da Anna yasa ta yi kwanciyarta a nan falo ta bar musu cikin. Ba gida gaba ba gida baya, wannan farin ginin shine kaɗai a wajen. Dogayen bishiyun turare ne zagaye da wannan makeken gidan na alfarma. Gini ne hawa-hawa har kusan hawa 8. Yadda bishiyun turaren suka zagaye gidan sai wajen ya sake yin duhu. Bayan duhun daren daga ta can baya kuma manya-manyan baƙaƙen duwatsu masu irin tsinin nan ne daga samansu, su ma a jere ridas ta baya da ta gefe da gefen gidan. Ga wasu sautuka da ke tashi marasa daɗin sauraro. Daga can saman gidan kuma manya-manyan riƙaƙƙun jemagu ne zagaye da gidan. Kallon waɗannan jemagu masu kama da siffar ɗan adam kawai ya isa ka kiɗime har ma ranka ya yi barazanar barin gangar jikinka. Hankali na bai sake tashi ba sai da na hango wasu jajayen macizai, wasu da kai biyu wasu kuma da kai ɗaiɗai, suna kewaye da ƙasan gidan. Kowanne ya fasa kai ya kalli gaban shi. A take wani busa mai ƙaran gaske ya fara tashi daga cikin gidan. Ta tsakiyar gidan kuma baƙin hayaƙi ne ke fita kamar ana ƙona tayoyi. A ta tsakanin waɗannan duwatsu ƙofa ta bayyana. Busar na tashi haɗe da bayyanar fitowar wasu macizan ta wannan ƙofar suna nufar cikin wannan farin gidan. Abin al'ajabi baya taɓa ƙarewa. A cikin macizan wasu a siffar macizan suke fitowa, wasu kuma kansu na mutane jiki kuma na macizai, wasu kuma a siffarsu ta 'yan adam suke fitowa. Akwai mata, maza, samari har ma da tsofaffi a cikin wannan mutanen da ke nufar cikin farin gidan. Wannan busa na tsayawa ƙofar jikin dutsen ta rufe. Kaf jemagun da ke kewaye gidan ta sama su ma suka tsatsaya cak. Haka zalika macizan da suke farfasa kai su ma duk suka sauke. Hayaƙin cikin gidan shi ma ya ɗauke tas. Shiru ya mamaye wajen. Duk wani koke-koken wata halitta da ke wajen suka yi shiru. Can cikin wannan gida kuwa gaba ɗaya waɗannan halittu da suka shiga suna a tsaye a babbar farfajiyar gidan, kamar a wajen wasu da yawansu sun koma a siffarsu. Ɗaiɗaiku daga ciki ne ba su sauya zuwa ainihin halittarsu ba, sai kuma shimfiɗaɗɗiyar macijiyar da ta fi kowacce girma da ke a tsaye a gabansu. A hankali ta fara rikiɗa, kanta ya zama na mutum, mutum ɗin ma mace. Iyakar wuyanta ne kawai ya bayyana banda sauran jikin. Cikin tsananin fushi ta buɗe baki ta ce, jini ya wadata, gaba ɗayanmu mun daina kishi, amma rufin asirinmu shine samun budurcin 'yan mata 70 zuwa 100. Sai da ta numfasa ta yi wani juyi sannan ta ci gaba. Amfani ko kuma in ce ma'anar budurci da na ambata shine yadda ake samun budurci so ɗaya baya kuma maimaita kansa har abada ga wanda ya bayar. To shine cikasan dawwamar mu a yadda muke, wa iyazu billah. Dan haka ina umartar ku ɗaya bayan ɗaya da ku bazama neman wannan budurci domin tabbatuwar mu. Sannan ban ware mace ko namiji ba, yadda namiji zai karɓi budurcin mace haka mace za ta karɓi na 'yar uwarta mace. Bata ba kowa damar magana ba, ta ɗora da, na san a zuciyoyinku kuna tambayar ta yaya mace za ta karɓi budurcin 'yar uwarta mace ko? Tsit wajen yake, kowa kanshi a ƙasa, ba wanda ya yi gigin furta ko kalma ɗaya. Cike da isa ta ce, to kowa ya buɗe kunnen shi ya ji me zan ce. Wallahi kuskure kaɗan mutum zai aikata ya gan shi a can. Ta ɗaga bindinta ta nuna ɗakunan da ke zagaye da gidan gaba ɗaya inda kururuwan mutane ke fitowa a hankali. Rai a ɓace ta ce, yadda kurwarsu ke tsare a can haka taku za ta kasance in ba ku kula ba. Wata girgiza ta yi haɗe da juyi sai gashi ta koma ainihin macijiyarta. A siffar macijin ta ci gaba da, sharaɗin shine duk wanda ya samu inda zai amso mana budurci ya kasance ba a siffar ainihi za ku je ba, shine kaɗai hanyar da kowanne a cikin ku zai iya kawo mana daidai da abin da ɗan uwansa zai kawo. Daga can inda take ta wurwurga idanu ta can baya ta ce, ba na son jin wani ƙorafi a yau, sai zama na gaba. Sulululu. Haka ta juya ta haye bango sannan ta waiwayo da kanta da ya sake rikidewa ya zama na mutum ta ce, ku ƙarashe darenku a ɗakunanku, na sallami kowa, sannan ban yarda da ziyarar waɗanda suke da ‘yan uwa a nan ba, kowa na sallame su. Ta ƙarasa hayewa.
Ɗaya bayan ɗaya suka ringa fita, kowa da abin da yake faɗa da kuma tunanin ta inda za su fara. Anna ta riga kowa bacci a gidan tun wuri dalilin maganin mura da ta sha. Daga Zulaihat sai Hauwa a falo. Zulaihat na guga, Hauwa tana kallon reels a Instagram. In ta ga abin dariya ta yi ta ƙyaƙyatawa, ko tunanin dare ba ta. Wani abun in ta gani sai ta karo ma Zulaiha ita ma ta gani. Suna haka har Zulaihat ta kammala gugarta, ta kashe komi, ta kwashe kayanta ta jera su a cikin sif, sannan ta fito ta nufi bayin da ke can tsakar gida. Sai da ta gama uzurinta sannan ta fito. A nan ta ɗan gaban bayin inda suke wanke-wanke ta tsuguna ta fara ɗaura alwala. Tana gama wanke ƙafa ta ɗago kanta suka yi ido huɗu da wani murɗeɗen baƙin muzuru da girmansa ya fi ƙarfin a ce mage ce ke da shi. Idanun shi jajir. Yadda Zulaiha ta kafe shi da ido haka shi ma ya kafe ta da ido. Lokaci ɗaya ta ji gabanta ya yanke ya yi wata irin mummunar faɗuwa. Da sauri ta dafe ƙirjinta haɗe da ambaton sunan Ubangiji a bayyane. Tana nan tsaye bata shige ba ta ga wani baƙin muzurun sak kalar wannan ya taho da gudu ya mamutsi muzurun farko. Haɗewa suka yi suka fara kokawa haɗe da wani irin gurnani na irin riƙaƙƙun mazuran nan. Kamar wacce aka figa ta yi wuf ta shige ciki haɗe da sakayo ƙofar. Hauwa na nan kwance kan kujera idon ta ga wayar still ba ta waigo
Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Nazarta TV, to ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti domin samun sababbin littattafanmu da zarar mun ɗora.